Gari ya waye.
Lale wuso masu kallo, barkanmu da sake kasancewa da ku a teburin Gari Ya Waye. Da fatan mun tashi cikin ƙoshin lafiya, walwala da annashuwa a duk faɗin duniya, kuma da fatan an yi hutun ƙarshen mako lafiya. Me kika tanada, me ka tanada na wannan sabon mako? Kama daga sana'o'in wasu sababbin dabaru ne akwai a ƙasa wanda za su gabata a shirinmu na dabarun sana'o'i. Ya tarbiyyarki da kuɗi, ya tarbiyyarka da kuɗi, idan babu kuɗi ke magana yana nan tafe, inda za mu ga ya mu'amalar mu take da kuɗaɗe. Sannan kuma menene ra'ayoyinmu akan abubuwan da ke faruwa a ƙasar mu ta Najeriya. Wayannan su ne shirye-shiryen da za mu gabatar muku tare da abokiyar aikina Naomi David, da fatan za ku kasance tare da mu. Hajjaju Makatu, barkanmu da shigowa.
Barkanki da shigowa. Yadda kike nake karantowa, ai ba ma sai mun yi magana ba, sai mun wani dogon magana ba, duk kin gama ba su le yadda abubuwan zai kasance.
Ƙwarai da gaske.
Ya hutun ƙarshen mako?
Zai kasance. Alhamdulillah, alhamdulillah.
An ji daɗi ƙwarai da gaske. A kin san kusan kowane hutun ƙarshen mako mukan ɗan fita dai mu ɗan dudduba mu ga irin abubuwan da yake faruwa domin ma mu kawo wa al'umma domin su ƙaru da su.
Ƙwarai da gaske. Ai tabbas.
Wato gaskiya muna magana ne da wata ƙawata, sai irin inda take aiki su suke nemo mutane aiki. Ba dai sai inda ake kiran irin wannan mutanen ba, amma kamar CVs ɗinka zaka je kai musu submitting, su kawai za su dinga idan CV ɗin naka yayi matching kamar abin da ake nema wani kamfani ko wani babban waje, kawai za su ɗauka su bayar. Kai dai kawai zaka je ka yi resuming aiki ne.
Su ne kamar middleman kenan.
Su ne kamar middlemen.
Eh.
So irin tana magana suke cewa, "Naomi, da Allah ku ne akan TV, ku dinga jan hankulan mutane akan akwai wasu abubuwan skills da ya kamata a ce is a must have employee a ce suna da wannan skills ɗin." Sai nake cewa bayan kamar experience ake cewa kowa sai ya samu, ta ce apart from experience ɗin, ta ce soft skills.
Eh, kana da experience.
Sai nace me take nufi da soft skills? Wai akwai wasu skills ɗin da ya kamata a ce kai da kake neman aiki a ce kana da shi, kamar su communication skills, ta yaya za ka yi communicate idan kamar an ce company ne marketing, ta yaya za ka yi communicating to customers ɗinka, listening skills, kin gane, kamar irin wannan soft skills in time management, zuwa aiki da wuri, to do list ɗin nan, kanin meeting up targets, kin gane.
Da customers, ƙwarai da gaske.
Akwai wasu abubuwan da ta yi magana wanda gaskiya hankali na ya buɗe sosai. Na ce gaskiya kamata a ce idan aka ce skills, ba a ce kawai koyan takalma, koyan ɗinki, koyan sauran abubuwan, wannan soft skills ɗin ya kamata a ce ana da shi.
Kin san da dama idan aka ce skills nan ɗin da ake zuwa, sai mutum ya fara tunanin wani koyan ɗinki, wani koyan takalmi, kamar yadda kika faɗa. Akwai mutane da dama da ba su san akwai wannan soft skill ɗin ba.
Gaskiya kan ba su sani ba.
Na farko kenan, sannan kuma akwai waɗanda suke da wannan soft skills ɗin amma ba su san ma suna da shi ba.
Ba su san ma suna da shi ba, exactly.
Wasu kuma ba su ma san ana adding ɗin shi a CV ba.
A sosai ana adding. Ta ce wallahi abin yana bata mamaki.
Yaye.
Ta ce yanzu ya kamata a ce mutane sun san wannan additional skills a dinga saka communication skills. She talks of time management, time magana leadership skills, kin gane. So wasu skills in soft skills ba dole sai an gan shi a aikace ba, sorry, ba za a iya riƙe shi physically ba, amma kawai kana acting din shi an san kana da shi.
A aikace ba. Eh, ko kana bayyana shi.
Ka zo communication skill, ya kake mu'amala da mutane, ya kake kana da wannan listening attention, kana da wannan attentive listening skills din ma.
Ƙwarai, ƙwarai.
Idan aka ce leadership, zaka iya delegation, zaka iya decision making, kana critical thinking, kana da creativity, kin gane.
Gashi muna sabuwar shekara. Kina nan ko kana nan ba wani promotion a gurin aiki, kana tunanin menene dalili.
So ba wani kamfani da yake son yayi exactly me ya faru, watakila you have not exhibited wani skills da suka ga za su iya baka, kin gane.
Ba ka da leadership skill probably. Da gaske?
Wannan creative thinking din, kullum ka zo kamfani ba a son ka zo ka zauna ko ka dinga aiki aiki ɗaya ba. Mene wani creativity ka kawo wanda ya sauya daga abubuwan da suke yi da zuwa, kin gane.
Ƙwarai da gaske.
So those are the skills da ya kamata a ce gaskiya an je an koya.
Zuwa yanzu. Sosai ma. Ai yana da amfani ƙwarai da gaske, ko ba ma ko saboda CV ɗinka ko wani abu ba.
Ah, sosai, it's very very important.
Kai da karan kanka wannan abun yana da amfani.
Kai karan kanka it helps, it helps.
Leadership skill ɗin nan zai yi maka amfani.
Time management skills, exactly, communication skills.
Being a listener ma yana da kyau.
Ai dama ai ba ce
Wasu cannot even pay attention.
wani fa ana meeting daidai da ɗaukan minutes na meeting wala ba zai iya ɗauka ba, ya manta kawai ya zauna an gama meeting kawai ya tashi ya tafi.
Bai iya ba.
Idan aka tambaye shi me aka yi wannan meeting din, gaba ɗaya ya manta, which is a very bad abu.
Shi dai ya zauna.
Eh, shi dai ya zauna.
Shi dai kawai ya shiga meeting.
So a nan ne attentive skills din ya faɗa.
To kin gani.
An yi meeting, me ka sa, me ka ɗauka? Yanzu ko meeting fa ka dinga zuwa ana cewa ka dinga ɗaukan minutes, wala an baka aiki, wani additional job ne mana sosai.
Me ka ɗiba? Yana da amfani.
Sai a ce wannan yana da paying attention, yana da listening skills.
Yana da amfani.
Kaga a nan
Kuma kin ga in dai zaka ɗau minutes ɗin nan ko ba za ka taɓa manta me aka yi a wannan meeting ɗin ba.
ba za ka manta ba. Ba za ka manta ba, ai gaba ɗaya kamfanin ke ne yana hannunka.
Daidai manajan kamfanin ma zai dinga neman ka saboda yana son ya ji bayanin akan abin da ya faru. So gaskiya wannan soft skills yana is very very important. Kowa da kowa wanda suke neman aiki, musamman a wannan sabon shekarar da muke sa, kana son ka canza kada, kana son ka canza aiki, kana son ka canza company, baka da wannan skills din, dole sai ka je ka nema. Soft skills is a must have a kowane employee.
Yana da amfani.
Allah ya bamu sa'a.
Sannan kuma in ka san kana da wannan skill din, baka adding to CV ɗinka, ka dinga ƙoƙari kana sa a CV ɗinka.
Try to harness it.
Wannan yana nuna cewa yana da matuƙar amfani. Maybe aikin da ka daɗe kana nema, ana neman experience, kana da shi, credentials ɗinka sun kai, maybe wannan skill ɗin ake buƙata, kai kuma kana da skill ɗin baka ma sani ba.
Ƙwarai da Soft skills ɗin nan.
A dinga ƙoƙari ana adding ɗin shi to CV, zai mana amfani duka gaba ɗaya. To Naomi, samu
Allah ne ba mu sa'a. Inda aka yi submitting CV, Allah ya sa a kira ku wannan wata a zo a fara aiki.
Amin, amin. To masu kallo, a daidai wannan gaba kuma za mu sa kafa a shirinmu na farko a wannan farkon mako, wato dabarun sana'o'i. Wace sana'a kike, wace sana'a kake yi? Mu zauna don koyon yau kuma a makarantar dabarun sana'o'i me za mu ɗiba? Ku taho tare da mu.
Masu kallon mu, barkanmu da shigowa wannan zango na dabarun sana'o'i, inda idan Allah ya so ya dayo tare da Malam Adam Abbas Hamidu, wanda malami ne a sashen tattalin arziki, wato Federal University Kashere da ke jihar Gombe. Za mu yi duba akan the impact of interest rate hike akan sana'o'i, ma'ana tasirin wato kuɗin ruwa daga bankuna ko kuma ce daga babban bankin ƙasa akan masana'antu da kuma ƙananan sana'o'i da muke da shi. Shin yana da wani babban tasiri? Ku biyo mu domin ku je da hirar tamu za ta kasance. Malam, barkanka da shigowa.
Na gode.
Yaya ɗalibai?
Alhamdulillah.
Ana nan ana ta ba su ilimi.
Ana ta fama.
To Allah dai ya taimaka.
Na ta ƙoƙari.
A gurguje, a kamar da na masu kallo bayani, za mu yi duba ne akan tasiri shin wannan kuɗin ruwan da daga kamar Central Bank, CBN kenan. Yanzu mu duba, kafin ma mu shiga irin tasirin da shi wannan kuɗin ruwan yake da shi, mu fara kallo idan aka ce interest rate hike ko kuma aka ce ƙarin, ko kuma ce kamar tasirin kuɗin ruwa kenan, me ake nufi?
To a farko dai shi kuɗin ruwa ko interest rate wani kashi ne na ko kuma wani adadi ne da ake warewa daga cikin kashin abin da za a ranta wa mutum a banki. Kuma babban bankin Najeriya, wato CBN, shi yake ƙayyade wa bankunan kasuwanci, tun da yawanci su suke bayar da wannan rancen, cewa dukkan lokacin da za su ba da rance ya zama na sun bayar akan wannan kashin. Kuma ana yin hakan ne don a kiyaye tattalin arziki da kuma kula da yadda ake mu'amala da kuɗaɗe haka.
Na'am. To yau dama focus ɗin akan ƙarin da ake samu ne, kamar interest rate hike ɗin da ake samu. Shi menene dalilin da ya sa shi wannan babban banki yake kamar ƙara shi wannan kuɗin ruwan da yake yi?
To shi dai kuɗin ruwa tun farko akwai dalilin da yasa ake sa shi, kuma dalilan suna da dama. Daga ciki akwai hauhawar farashi, inflation kenan, sa kiyaye hauhawar farashi. Sannan akwai kuma liquidity, ma'ana kiyaye yawon kuɗaɗe a cikin al'umma ko a kasuwanni. Sannan akwai kuma tsare darajar naira. So idan aka kula da yadda kuɗi yake yawo a cikin al'umma, to za a yi amfani a sa interest rate da yawa don a yi discouraging ko kuma a rage wa mutane damar karɓan bashi da yawa, saboda kar kuɗi ya yawa a hannun mutane. In yayi yawa a hannun mutane, sai ya zama na kuɗi da yawa suna bibiyar abubuwa 'yan kaɗan. Za ka sai abu ƙarami ko kuma kaɗan, amma Yawwa, ka saka kuɗi da yawa.
Ga kuɗi mai yawa.
To wannan shine yasa da gwamnatin, ma'ana CBN, take amfani da wannan tsarin don ganin ta tsare tattalin arziki, ta kuma kiyaye irin wannan matsalar na hauhawar farashi.
Gaskiya ne. Da kai magana hawa farashi, mu kalli kamar shi wannan tasirin kuɗin ruwan nan akan fara, mu fara ma akan ƙananan masana'antu ko kuma ce sana'o'in mu. Akwai wani tasiri ko kuma ga wani effect da yake da shi akai?
Eh, akwai tasirin, ya bambanta. Ga ƙananan masana'antu da kuma matsakaita, idan aka sa kuɗin ruwa da yawa, wannan yana sa a bashi ya musu nauyi, nauyin biya, kuma sannan sai ya ke kawo tsaikaci ko kuma tsokaci akan tsaiko akan haɓakar ko kuma Yauwa, eh, kasuwancin su abin nan ɗinsa.
Kasuwancin ma.
Su kuma manyan-manyan 'yan kasuwa, su kuma ƙarin hawa wannan interest rate, ƙarin kuɗi yana jawo su rage adadin irin bashin da da suka yi niyyar karɓa.
Kuɗin,
To sai ki ga da wanda da suke da niyyar misali karɓar miliyan 400 haka, sai su rage yawwa.
Sai ka ga sun rage saboda interest rate ɗin ai ya ƙaru.
To wannan kuma yana iya shafar samun ayyukan yi da kuma bunƙasawar su kuma abin nan ɗinsu.
To malam, idan muka yi magana akan wannan shi interest rate ɗin, su waye suke morewa kuma su waye ne suke affected?
Eh, to ai tun da dai tattalin arziki ya shafi kowa da kowa, in aka ce su waye suke morewa kuma su waye suke zama affected, zai iya zama kama a ce dai yana shafar wanda duk zai karɓi bashi.
Bashin.
Eh, kuma morewar shine ta shafi kowa da kowa don za a kiyaye duka tattalin arziki ne. In hauhawar farashi ya faru, to yana shafar kowa da kowa. Ba iya wai wanda ya je karɓo bashin ba, har mutanen cikin gari ma, eh, kowa zai zama affected saboda yanzu komai ya ƙara tsada ko kuɗaɗe da yawa suna chasing few goods haka.
Kowa zai affecting.
To shine sai ki ga matsalar.
Idan malam muka da layman understanding, ka ce kamar basussuka ne da ka ji dama sai ka je karɓan wannan bashin daga banki za a iya baka.
Eh.
So shin kamar tattalin arziki kowane sector ne zai zama affected, ko kuma tattalin arziki na wani businesses ne zai zama affected? Akwai sector ɗin da ya kamata a ce is more affected, ko kuma kowa da kowa ne?
Eh, kin san shi tattalin arziki sectors ɗin a cakuɗe suke haka.
Ah, kusan Eh, interwoven ne.
Eh, interwoven. They are interwoven. So abu ɗaya idan ya faru, misali yanzu in aka samu canjin abin nan farashi akan wani abu ɗaya, sai ya shafi abubuwa da yawa. Eh, za ki ga misali in an samu ƙarin kuɗin man fetur, sai ki ga har zai shafi ƙarin abin nan magani, kuɗin magani sai ya shafi har wani yake tambaya ta yauwa, wani yake tambaya ta taya mai rake shi ma zai ƙara kuɗi wai saboda dala ta tashi ne ko menene.
Har kuɗin mu ma, har naira ɗin mu ma yana affected. Tashi.
To dalilin yana da yawa, saboda yanzu idan wannan kuɗin ya ƙaru, sai kuɗin siyan motoci ya ƙaru, sai kuɗin sufuri ya ƙaru, sai shi ma mai raken ya je siyan magani shi ma ko transportation shi ma kuɗin sai a ƙara masa, in ya dawo shi ma sai ya ƙara nasa kuɗin.
Transportation ko wani abu ma ya je a kawo mishi kaya ma sai ya ƙaru. Sosai ma kuwa.
To wannan shi yasa shi tsarin tattalin arziki sai an kiyaye sosai gurin kawo manufofi waɗanda shi abu kaɗan ne yake shafa komai da komai. Yanzu in kika ɗauki misalin kuɗin man fetur, shi kaɗai in aka ƙara sai ki ga ya shafi komai da komai.
Komai da komai affected ya zama,
Eh, to shi yasa shi wannan kuɗin ruwan idan aka ƙara shi sai ya zo masana'antu waɗanda su ake kira da injin ɗin economy, su suke juya tattalin arziki.
Sosai.
To in aka samu cewa suna shan wahala, za su ƙara farashi da yawa. Wannan farashin kuma shi zai shafi kowa da kowa.
Sosai ma kuwa.
To shi yasa shi tattalin arziki sai ana kiyaye manufofinsa.
Da kai maganar farashi zai shafi kowa da kowa, batun rancen, idan aka je karɓar rancen a babban bankin nan, kowane rance ne ake cire wannan kuɗin ruwan?
A'a, ba kowane rance ba ne ba. Akwai misali tsare-tsaren da gwamnati take yi da kawo tallafi wa manoma da kuma ƙananan masana'antu. Wani lokacin sai ki ga an sa shi, ko da za a sa kuɗin ruwa za ki ga ɗan ƙanƙani ne. Amma dai mafi yawancin kuɗaɗen da ake ranta daga bankunan kasuwanci su suna zuwa da kuɗin ruwa.
Na'am. Kusan half da ake ranta daga shan kusan duka da yana zuwa ne da wannan rancen.
Yauwa, sai dai idan akwai wani shirye-shirye na musamman na musamman, yauwa, idan ana so a haɓaka noma misali, za a ba mutane rance, sai a sa musu ko dai babu kuɗin ruwa gaba ɗaya ko kuma ya zama na ɗan ƙanƙani ne kuɗin ruwa.
Aka yi na musamman.
To wannan shine yake jawowa ki ga ba kowane rance ba ne ba yake zuwa da kuɗin ruwa.
Ta fuskan ku masana tattalin arziki, me kake ganin shi illan wannan kuɗin ruwan akan kamar ƙananan sana'o'i da muke da su?
To kamar yadda na faɗa miki, illar yana zamana cewa ƙananan masana'antu suna shan wahala gurin biyan wannan bashin. Kuma manya-manyan masana'antu su kuma suna rage adadin da za su karɓa saboda kar ya zo yayi yawa akan ainihin ita kasuwar. To wannan sai ya shafi ayyukan yi. Sannan kuma yana iya kawo wa shi tattalin arziki gaba ɗaya ya tsaya cak saboda koma baya kuma ya tsaya cak saboda wannan ainihin ƙarin zai sa a rage samun kayayyakin cikin gida da yawa a kasuwa.
Koma baya sosai. Na'am. To yanzu malam, idan muka ƙara koma ga wayanda suke karɓan rance, misali kamar bankuna, me da me ya kamata su yi la'akari da shi, me da me ya kamata ma su sani kafin su je su karɓi wannan rance daga bankuna? Zan baka dama, za mu je mu ɗan tsari ta kaɗan, idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
To.
Masu kallo, da fatan dai kuna jin daɗin kasancewa tare da mu, za mu je mu ɗan tsari ta, a dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Idan yanzu ka riski shirin, muna tsaka da Malam wato Adam Abbas Hamid kenan, wanda muke magana akan interest rate da kuma impact ɗinsa akan ƙananan da ma manya-manyan sana'o'i. Yanzu kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Malam, kafin mu je hutu, barkanka da dawowa.
Yawwa,
Ba mu gaisa ba, ya kamata mu ƙara shi wannan tunda mun sha ruwa ne mun dawo. Na'am, to kafin mu je hutu ina maka muna son ne ka yi mana ƙarin bayani ga wanda suke son karɓar rance ma daga bankuna. Me da me ya kamata su yi la'akari da shi, kuma me da me ma ya kamata su sani akan shi wannan interest rate ɗin?
To, duk wanda yake son karɓo rance daga bankunan kasuwanci, yana da kyau ya tsaya ya tabbatar da cewa ya tantance me zai da wannan rancen. Na farko kenan.
Gaskiya ne.
Sannan na biyu, ya karanta ƙa'idoji da wannan bankunan suka gindaya. Na uku kuma, ya tabbatar ya yi tsare-tsaren yadda zai dinga biyan wannan rancen a kan lokaci, kuma sannan da ribarsa. Domin shi wannan rancen, idan dai ka je ka samu matsalar biya a kan lokaci, yana iya ƙaruwa, ya nunku, ya nunku, ya nunku. To wannan sai ya zo wa mutum da wahala a kasuwancinsa da abubuwa da yawa.
Da ma kasa biya kuma ya ga durƙushewar kasuwancin nasa ma.
Yawwa, sai ya zo abin nan. To don haka yana da kyau ya tsaya ya yi tsare-tsare masu kyau, ya san cewa ga dalilin da yasa yake son ranto wannan kuɗin, sannan kuma ga lokacin da zai iya mayarwa, sannan kuma ga adadin abin da zai dinga samu tare da ribar shi a kan lokaci bayan lokaci, kuma sannan ya kiyaye rancen kuɗi da ya fi ƙarfinsa.
To.
E, idan mutum ya san wannan kuɗin sun yi yawa, kar ya ga wai banki sun ce ai kana da damar rantar har kuɗi adadi kaza, sai ki ga mutum ya yi gaggawa ya je ya karɓa.
Ya je ya karɓa.
To ya yi ƙoƙari ya kiyaye rantar kuɗin da ya fi ƙarfinsa.
Gaskiya ne.
Wannan zai taimaka wa ƙananan masana'antu.
A wannan babbar shawara gaskiya ka bayar. Yanzu mu kalli ɓangaren policy makers. Shin wani ƙoƙari suke yi domin ganin idan ma an samu wannan kamar kuɗin ruwan bai yi affecting kamar economy din mu ba? Dama ai su aikin su kenan, policy makers ɗin, me ya kamata su ce? Akwai wani abun da ya kamata a ce sun yi domin ganin ko an samu wannan hike in interest ɗin, abun bai affecting din economy din mu ba?
Eh, kin san policy makers, musamman masu yin wannan interest rate din, monetary policy rate na central bank, yana da kyau su dinga la'akari da yanayin da ƙananan masana'antu da ma manyan suke ciki kafin ƙayyade wannan interest din ko kuma kuɗin ruwan, kafin su sanya shi yayi yawa, saboda shi ɗin yana da tasiri kamar yadda muka faɗa a cikin tattalin arziki da kuma yanayin samun ayyuka da kuma hauhawar farashi. Idan aka ƙara shi da yawa, to zai jawo tsaiko ga wayannan ƙananan masana'antun da kuma su kansu manya-manyan 'yan kasuwa, kuma wannan shi yake jawo wa tattalin arziki ya dinga numfasawa da kyar, yana tafiya da kyar sosai, saboda idan wayannan abubuwan ba sa motsi yadda ya kamata, ƙananan masana'antu, to kuɗi ba sa canza hannu. Kuɗi kuma sai suna caccanza hannu Yawwa, sannan ake samun bunƙasa na tattalin arziki.
Sai a dinga rotating ɗinsu, gaskiya. Sosai.
To yana da kyau su dinga kiyayewa da halin da ƙasa take ciki da halin da ƙananan masana'antu suke ciki kafin su dinga ɗaga wannan interest rate ɗin.
Na'am, a duba da cewa duk mai sana'a yana son ya samu riba ko kuma irin ya samu dai abin da zai ajiye, kuma duba da wannan interest rate ɗin da kai magana da kamar impact ɗinsu da kuma effect ɗinsu, idan aka ci gaba haka, kana ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu, za kasuwanci za su ɗaure kuwa?
Eh, to gaskiya in aka ci gaba da haka ba za a haifi ɗa mai ido ba, amma dai ba a fatan a ɗore a haka. Ana fatan nan gaba idan tattalin arziki ya daidaita, za a iya samun raguwa na wannan interest rate ɗin. Sannan kuma idan gwamnati ta samu ɗan sakewa, za ta iya fito da shirye-shirye na musamman wanda za ta dinga ba wa mutane tallafi cikin sauƙi. Sannan yana da kyau kuma a dinga wayar da kansu wayannan ƙananan masana'antun da kuma yadda za su ringa accessing wannan interest rate ɗin da kuma loans ɗin cikin sauƙi. Yawwa, wannan yana taimakawa tattalin arziki.
Da kai magana Accessing loans cikin sauƙi, akwai adadin kamar numbers da ke, ko kuma in ce figures da ke nunin kamar ƙarin kuɗin ruwan da aka yi wa wanda suka karɓi rance misali? Tunda mun yi magana akan ba kowane rance ne ake ɗaukan wannan interest rate ɗin ba, amma akwai kamar figures da ke nuna cewa ga iya kuɗin rancen ruwan da aka ƙara akan wasu kuma aka ɗauka akan wasu businesses ɗin haka?
Eh, akwai wayannan alƙalman da suke nuna cewa lokacin da aka ƙara interest rate ga adadin mutanen da suka accessing loan, lokacin da aka rage kuma ga adadin da suka accessing.
adadin suka accessing.
To bincike dai ya nuna cewa duk lokacin da aka ƙara, masu accessing suna raguwa ne.
Za su ragu mana.
Eh, saboda abun in yayi yawa, mutum ko kaffa kaffan biya da abun nan zai sa mutum ya ji tsoro gurin zuwa ya karɓo wannan bashin. To amma idan aka rage, lokacin sai kiga hada-hada sun ƙaru ko a cikin gari Mutane za su karɓo basussuka sosai kuma a samu aiki.
Malam, me mafita? Me mafita?
To, mafita dai shine ita gwamnati ta tsaya ta duba yanayin da ƙasa take ciki, sannan kuma ta ainihin kula da yanayin 'yan kasuwanninmu da abubuwan da suke fama da shi, a fito da tsare-tsare waɗanda mutane za su iya samun ribar waɗannan loans ɗin da ake bayarwa da kuma ribar karɓar abin nan ɗin loans ɗin yawwa.
Loans ɗin da ake ma badawa,
Sannan kuma a dinga rage wannan interest rate ɗin a lokaci bayan lokaci. Misali, ya kamata a dinga duba wani lokaci haka a ba su kamar interest rate holiday.
Time frame,
Yawwa, time frame, kamar a ce a ba su shekara 2 ko 3. In ka karɓa, a ƙara masa time ɗin na karɓa wannan interest ɗin, shi ma zai taimaka.
A ɗan ƙara long Gaskiya wannan babban shawara ne ga gwamnati da kuma policy makers. Amma yanzu mu kalli magana masu karɓar rance a bankuna, wani irin shawara zaka ba su akan suka karɓi rancen ma, abubuwan da ya kamata su yi da su, don ba kowane business zaka karɓi rance ka je ka shiga ka yi ba?
Eh, gaskiya ne, kamar yadda na faɗa, mai karɓar rance yana da kyau ya tsaya ya tantance abin da zai yi da rancen. Kuma yana da kyau ya san cewa nawa zai karɓa wanda zai iya mayarwa kuma ya samu riba. Sannan ya san cewa kasuwar tashi tana tafiya ta yadda zai iya karɓo rance kuma ya mayar a bisa lokaci. Domin yadda nake ta magana akan lokacin nan, in ya ƙara sai ki ga abin yana ƙara ninkuwa akan ɗan kasuwa. Sannan kamar yadda na faɗa a ƙarshe, ya kiyaye ranto kuɗin da suka fi ƙarfinsa.
Amma malam, ai kuma akwai long term, kamar wannan loans ɗin da kuma short time loans. So mutum ya kamata in ma zai je karɓan rancen ya san ko long term zai karɓa ko short term zai karɓa.
Ai long term da short term yana danganta ne da adadin da ka zo karɓa. Eh, idan mutum ya zo karɓan adadi mai yawa, manya-manyan kasuwanni za ki ga an ba su long term period, wani shekara 5, wani shekara 10. Amma kuma ƙananan masana'antu da za su karɓi kuɗi kaɗan, so su ma bankunan su suke yi, su ma ka dawo da su a ba wani, ka dawo da su a ba wani.
Sharp sharp za su je su juya ne, ai ba su ba sa buƙatar.
A haka sai su ringa sarrafa kuɗin har su samu su ma su tara nasu wanda za su abin nan.
Gaskiya ne. To malam, godiya muke ƙwarai da gaske. Allah ya sa wannan shawarar da ka bayar za a ɗauka a yi amfani da su.
Amin.
Ni dai yanzu dai ina tunanin business da zan yi, dan sai na gama tunanin sai in je in karɓi rance, dan sai na karɓa.
Yawwa, abin da ya kamata kenan.
To malam, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin, amin.
Masu kallo, yadda hirar mu ta kasance kenan, da fatan dai an ji daɗin kasancewa tare da mu, kuma dukan wato shawarwarin da malam ya bayar ga wanda abin ya shafa za a ɗauka kuma a yi amfani da su. Da wannan za mu je mu ɗan tsahirta, a dakace mu.
To madalla, shirin dabarun sana'o'i kenan inda Naomi ita ta wakilce mu domin ta yi wa shi wannan malam tambayoyi, sannan kuma muka samu amsar tambayoyin mu muka ƙaru gaba ɗaya. Na san sai in ce kin ma fi mu zukar ilimin nan yadda kika zauna a kusa da shi.
Bai ki ja mana da ce mishi bare ce ni ma yanzu shiga in karɓa aron kuɗin ba a bani bashin banki. Amma kuma wani maganin da ya gaskiya wanda ya ja hankali na ƙwarai da gaske, kuma na san mutane ma da dama wanda gaskiya sun faɗa wannan fannin, su ma abin zai taimake su ƙwarai da gaske. Ya ce ba karɓan bashin ba, me za ka yi da su da kuɗin? Ba wai kawai ka karɓa, misali ba ka karɓi bashin kuɗi kawai ka ce kana son ka siya gida ka zauna ba, a'a.
To ya za a yi ka biya?
Investing ya kamata, ya za a yi ka biya? So dole kana buƙatar idan ka karɓi wannan kuɗin ma ka yi investing. So aka fara cire wannan rate ɗin ba za ka ji ba, saboda ka yi investing kuɗin, ka yi turn up, ka yi turn up, ka samu riba. So shine gaskiya important ɗin abin.
Sosai ma kuwa. Kai ai kafin ma a zo ciran kuɗin, kai kana Allah Allah ma su zo su karɓi kuɗin su, saboda ka riga ka juya ka samu riba. Ba kawai ka karɓi kuɗi ka je ka yi siye siye da shi ba, da me za a zo a biya? Sai ki ga an samu matsala.
Kwarai da gaske. To Allah ya sa da mu dace.
Amin.
Masu kallo, da fatan dai kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Za mu je shirinmu na gaba, wato shirin nan na Kuɗi Ke Magana. Me ya kamata mu sani akan kuɗi? Ku biyo mu.
Da shigowa zangon Kuɗi Ke Magana, shirin da a cikinsa ake tattaunawa akan hanyoyin nema, sarrafawa da juya kuɗi a ilmance, wanda a turanci ake kira da financial literacy. A yau ma muna tare da Dr. Aminu Idris Harbau, masanin tsimi da tanadi, kuma za mu tattauna akan hanyoyin ƙididdigar kuɗaɗen shiga. Dakta, barka da shigowa.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Kafin masu kallo su saba da mu, wani lokaci mutum zai iya cewa wannan abubuwa ne da kamar kila mun saba da su. Wani zai iya cewa ƙididdigar kuɗaɗen shiga babu mamaki ne mai ɗaukan albashi ne. Amma me yasa ake buƙatar ƙididdige kuɗaɗen shiga, wato kamar earnings ko kuma income?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Akwai dalilai da yawa, amma in za mu iya dunkule su, za mu iya dunkule su akan dalilai guda biyu. Dalili na farko, domin ka samu alƙibla. Dalili na biyu kuma, ka sai da za ka ƙara kanka. Ka ƙara hanyoyin samun kuɗi.
Samu alƙibla kamar yaya?
Ma'ana, duk mutumin da bai iya tantance nawa yake samu a kullum ko a sati ko a wata. So that means bai san ma nawa yake samu ba. So zai iya kashe ko abin da yake samu, ko kuma ya riƙa kashe Bukatar su ba ta biya da ya kamata ba. So amma in dai ka san nawa kake samu a kullum ko a duk sati ko a duk wata, wannan zai taimaka ma ka san me ya kamata ka yi, a ina ya kamata ka yi, kuma a wani wuri ya kamata ka yi wannan abu. Bari baka misali. Kawai kai ne yanzu ka san abin da kake samu a kullum, misali ₦100 ne. So babu yadda za a ƙarshen wata kaga kana da naira kenan ₦3,000 ko? So babu yadda za ka je ka samu ka kwaso rigimar 5,000 ka ce za ka zauna lafiya. So mutumin da yake samun ₦100 ya kwaso rigimar ₦5,000, kai ma ka san ya rasa alƙibla wannan mutumin.
Tabbas.
Masha Allah.
Ya ɗauko rigimar da za ta dame shi.
Ko kuma kila kai ₦100 ɗari kake samu, sai ka zo iyalanka sai ka matse su. Wai saboda kai ɗan tattalin arziki sai ka matse su, sai ka kawai kuna rayuwa akan 1,500 ko abin da ya shafa.
Ka takure su da yawa.
Ka takure kanka, ma'ana za ka samu daidaito yanda baka matsa wa kanka da yawa ba kuma baka matsa wa iyalanka ba. So daidaito kenan, alƙibla kenan. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma zai sa ka samu abin da muke cewa yadda za ka improving, yadda za ka ƙara samun hanyoyin kuɗin shiga. Domin a lokacin da kake da alƙibla, ka san me za ka yi, ka kuma ka san me kake yi, to zai sa ka ga shin wannan abin da nake samu ya ishe ni in yi abin da nake buƙata? Eh, a'a, bai isa. Bayan wannan ina buƙatar kaza, ina buƙatar kaza, ina buƙatar kaza. To me kamata? Kamar can darasin mu saboda ka san ita koyarwa za mu koma can.
Ana koma baya.
Ana koma ba. To can muka ce sai ka to wace matsala kuma za ka iya warwarewa mutane yadda kuɗi.
Ka zama multitasking kenan, kana abubuwa da yawa.
Yadda za ka yi abubuwa da yawa. Yanzu kila ni wanki da guga nake yi. So masha Allah, to kila guga ta bana sa stati, to zan ce a to yanzu bari in fara sa stati. Kila ina cajin ₦10, sai in ce to yanzu ₦11 zan riƙa caza. So wannan shi zai sa ka buɗe tunanin Yawa, shi zai sa ka buɗe tunaninka, sai kuma ka ga hanyoyin samun kuɗi sun shiga.
Riba ka ta ƙaru.
Amma idan baka ƙididdigewa, za ka yi ta badan badama ne.
To da ke ka ambaci masu wanki da guga, ka san a wancan makon dama ka yi bayanin cewa kowa da ka gani yana samun kuɗi yana iya warware wata matsala. Akwai masu warware matsalar da abin da suke samu a ƙididdige suke, masu ɗaukan albashi. Akwai kuma wanda ba su da halin ƙididdigewa kamar 'yan kasuwa, ba su za su iya kiran kwastomomi su ce wannan watan ga adadin mutanen da nake so na samu. Amma kuma akwai wanda za mu iya cewa abin yana a hannunsu, wanda suke aiki awa awa. Shin dama akwai bambanci tsakanin wayannan rukunin mutane uku a ƙarƙashin magana da muke a yanzu?
Ai ƙwarai kuwa, bambancin ɗaya ne tsakaninsu. Wannan shi ke tantance nawa zai samu, wancan kuma ma'aikaci wani ne ke tantance masa nawa zai samu. So a lokacin da tattalin arzikin ka ba hannun ka yake ba, so ai duk da ƙididdiga ka dai already ma wani ke ma ƙididdigar, ai ba kai kake yi ba. So saboda haka ƙarshe dai Allah da zaka gani ƙarshen wata dubu kaza. So amma kullum mu shawarar da muke ba, especially yan uwana ma'aikatan gwamnati, shine idan ka dawo gida ka ƙarfe 4 ka rufe aiki, so ka samu awa 1, awa 2 da zaka fara tunanin me ya kamata kai.
Wace matsala za ka warware?
Wace matsala za ka iya warwarewa. Ba matsalar ka kawai shine idan Arewa 24 bata kiliya ba ka ba, no, ba wannan muke magana. Matsalar da za ta kawo ma sababbin hanyoyin samun kuɗin shiga. So wannan to kaga shi ma'aikacin gwamnati abubuwansa sai dai shi ya sake tunani. So ƙididdiga sa ƙididdige, ya san nawa zai samu. So kuma in yana so abubuwa su tafi masa daidai, to dole ya zama yana aiki ne akan iya abin da yake samu. Abu na biyu mataki kuma sai ya buɗe tunaninsa, wato abin da Bature yake cewa think out of the box. Ka tsaya albashi albashi, ka san mutum a ni dan albashi ne.
Ya ishe ni.
Kuskure kenan. Duk wani wanda ka gani da arziki a duniya, yawancin su bayan albashi ba.
Dakta, mun bujiro da wayannan maganganu, kuma na san wanda yake sauraron mu a yanzu zai ce to ana so in yi ƙididdiga, rubutu ya kamata na yi, me ya kamata na yi, ya aikin ita ƙididdigar? Akwai wani ilimi na musamman da ya kamata a ce mutum yana da shi?
Kwarai kuwa. Ai a ƙididdigar kuɗi ina ji shi ma za ka isa shi a me zan ce point guda uku. Abu na farko shine ka samar da nawa kake so ka samu, shine goal, income, abin da muke cewa income goal.
Ko target.
Target, yawa. Idan kai dan adai sahu ne misali, ka fito yau ka tada babur ya tashi, to ka faɗa zuciyarka ko ka rubuta maka dan sa dan gama da zuciya, yau so nake in samu kaza.
5,000, 5,000.
5,000.
5,000.
Ha. Ka gane? To shi zai sa idan ka to a hanya, ka san suna ana da wani abu, ina ne kawai sai a wuce. A'a, shi zai tsaya sai ya ji Abin da ka faɗa.
5,000 nan fa.
Domin me? Idan misali ya ce zuwa azahar nake son na samu wannan 5,000 ɗin, sai ga ƙarfe 12 ta yi ko 11, to dole zai fata sake strategy. To ta ina zan je, ina yan makaranta suke, ina kaza kaza. Kaga wannan shi zai sa tunaninsa. Mataki na farko kenan. Mataki na biyu kuma, duk ƙididdigar da zai yi, wannan abin da zai yi shi a me? A rubuce. Ya rubuta, domin idan bai rubuta ba to wannan za a iya samun matsala. Wannan goal din kenan. Abu na biyu sai kuma ya riƙa auna kansa da abokan hulɗarsa. Ya riƙa auna me? Kansa.
Abokansa na ofis ko kuwa na gida?
Ko wannan da suke, wanda ya fi zama tare da su, wanda suke hulɗa iri ɗaya. Kamar yanzu ina tuka da sau, kai ma kana tuka da sau, to sai in duba Kai me nawa kake iya samu? Ni kuma nawa nake iya samu? So idan samu na ya fi naka, to sai in fara tunanin kai ba abokina ne ba.
Sai ka guje ni?
A ƙwarai.
Babu tsana a tsakani?
A to ai ba tsana bace ba, idan na ci gaba da kai zama da kai zan yi bayani ai. So idan kuma samun ka yafi nawa, to sai in duba me kake yi wanda ni bana yi. Shine zan motsa.
Shikenan.
Yawwa. Abu na uku kuma shine wanda na faɗa, shine idan na fahimci cewa samu na yafi naka, kawai to samu sababbin abokai, in samu wanda suka fi ni samu, wanda suka fi ni buri, to daga nan abubuwa za su tafi yadda.
Duk da ka yi shimfiɗa ta abubuwan da suke da alaƙa da wanda baya ƙididdige abin da yake samu, amma bari mu haɗa. Akwai wanda za a yanzu maganganun nan da muka yi, kila wani ya tunanin wannan kamar da ni ake yi, so nake na canza, tunda an riga an faɗi cewa wannan abin yana da matsala, gashi gashi gashi, ya za a yi na adjusting, ya za a yi na canza, ya za a yi na hau kan wancan turbar?
Yawwa, shine abin da farko abin da za ka fara yi shine abin da bature yake cewa go back to the drawing board. Sai ka koma ka natsu. Kai da kana tunanin haka ba daidai bane, to ka faɗa zuciyarka cewa to wannan abun shine mafita. Sai ka faɗa zuciyarka to make decision. Domin mutane da yawa, musulunci ma ya faɗa mana cewa idan ko menene mai zuciyar ta yadda, domin duk abin da ya faru to daga zuciya yake. To da zarar zuciyar ta aminta za ta yi, to komi zai yiwu. Shine abu na farko. Abu na biyu, muna sa san a taƙaice. Abu na biyu, kawai ka fara.
Na'am. Ka fara kawai, ba jira.
Ba jira. Abu na uku, sai ka sami shawarar gwanaye.
Shawarar gwanaye. To ina ganin dakta, zan ari bakin masu kallo mu nemi shawarar ka matakan ƙididdiga. Don haka za mu ɗan je hutu, idan muka dawo sai mu shiga wato dandalin da ake yin fashin baki kamar yadda aka saba a cikin shirin. Masu kallo, da ka ce mu za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu je dandalin ƙididdiga inda dakta zai fito mana da waɗannan matakai na ƙididdigar kuɗaɗen shiga. A dakace mu. To masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu mun shigo zangon fashin baki, kuma zan bar mu da dakta domin ya yi mana bayani akan matakan ƙididdigar kuɗaɗen shiga. Dakta, bismillah.
Wato kamar yadda muka faɗa kuma, su kuɗi suna buƙatar karka tantance su. So kuma akwai matakai wanda za ka iya gane cewa shin nawa kake iya samu kuma me ya kamata ka da sauransu. So mataki na farko na ƙididdigar samun abin da kake da shine ka san ka hasasa ko ka lissafo nawa kake iya samu. Wannan shine mataki na farko. Mataki na biyu kuma shine bayan ka tantance nawa kake samu a kullum, wato ko kullum idan ka lissafa ne a kullum ne ko a duk sati ko duk wata, kuma ya kasance a rubuce. To mataki na biyu shine me? Sai ka kuma kwatanta shi da abokan hulɗarka, wato wanda kuke hulɗa tare da su. Idan ka fahimci cewa ya samun sa yake, kai zaka gane cewa kana yin ƙoƙari ne ko kana buƙatar ƙara ƙoƙari ɗin. So idan ka fahimci wannan, to sai ka shiga mai mataki na nawa? Mataki na uku.
Na uku.
So abu next shine sai in canza abokan da nake hulɗa tare da su, domin shi zai sa na iya zuwa gaba, mato na ƙara samun income ɗina. Amma idan na kasance cewa abokan da nake hulɗa tare da su na fi su samun kuɗi kuma ban canza su ba, to ba zan iya ci gaba kenan. Wani ita ce ka'idar. So bayan haka, da zaran ka fahimci cewa ka fi mutum samun kuɗi, to magana ta gaskiya shine ka ɗaga shi, ka wuce tunaninsa. Kana wuce tunaninsa, to income ɗinka zai karu, domin average income ɗin koma waye da ka sani, to ka ƙirga mutum biyar da yake mu'amala da su, to samun sa ba zai wuce waɗannan mutane biyar.
Abokanka suna da mu'amala da abin da kake samu.
Haka, wannan haka yake.
Dakta, idan kuma samun ku kamar a haɗe kuke, ni da kai kusan abu ɗaya muke yi, babu mamaki abin da muke hawa ɗaya ne, ka san akwai masu wannan ya saukai ba wannan, idan ake
Kamar yanzu samun mu ya zama ɗaya, ah, that means ni ya kamata ko kai ka canza ni ko na canza.
Joint venture nake nufi.
Ok, joint venture. To sai ka duba kuma abokan hulɗar ku. Misali, ga irin abin da muke iri ɗaya ne. So masha Allah, abin da ya kamata kai shine sai ka duba kuma su waye abokan hulɗar ku, tunda ba kai kaɗai ke wannan abun ba. Ko me kake yi, ka kaddara shago ne muka buɗe, ni tare da kai muke tafiyar da shi ko. So masha Allah, to sai mu duba shawuran masu shaguna iri na irin mu kai su ya suke. To idan haka ne, sai mu ga to yadda za a yi. Amma idan muka fahimci cewa mun fi su samu, so next sai mu fara kila ɗaiɗai muke sayarwa. So me ya kamata? Sai ka ci gaba da sayar da ɗaiɗai, sai kuma dealer, sai ka canza abokai daga wannan 'yan shaguna, sai kuma to abokan kuma diloli ne.
To idan kuma abin da kuke saidawa kasuwarsa ta yi baya, ba a sayan irin wannan abu, me ya kamata ku yi?
Na'am. Of course, ai shi suke nuna kaga wancan mataki na farko na ƙididdigar kuɗi kenan. Kila ka sa a sati za ka samu ₦1,000.
Sai satin ya wuce ba a samu ba.
Na'am.
Ka gano akwai matsala. Sai ka sa a wata za ka samu 30,000, sai wata ya ba a samu ba. Kai wata ɗaya, kai wata biyu, kai wata uku, babu wani labari. Ai ya kamata kai ma ka san cewa wannan abun yana da matsala.
Sai ka canza.
Can baya darasin mu, kar ka manta, mun faɗa cewa to sai kila solutions ɗin da kuke bayarwa mutane ba sa buƙatar shi.
Sai ka canza.
Sai ka canza. Tunda da zaran ka canza irin matsalar da kake warwarewa, tabbas su ma kuɗin da kake samu za ka canza. Wannan watan ga abin da kake sa ran za ka samu, baka samu ba. Wannan watan ga abin da kake sa ran za ka samu, baka samu. Wannan watan ha so ai kama kamata ka canza.
Har ka sa na yi tunanin manoma, saboda mai noma zai iya cewa na yi noman waken suya a waccan shekarar, kila an ce ya yi tsada ko kuma an ƙi siya ko kuma wani abun ya faru. Wannan zan iya canza abin da nake noma kenan, tunda shi ma wani solution din yake badawa.
Eh, gaskiya ne, amma kamar noma yana da wani abu, ba shekara ɗaya kai zaka kalla ba. Sai ka duba shekara mai zuwa mai faru, shekara mai zuwa, shekara 3 a jere. To zai wahala kana yin wani abu in shekara 3 kuma babu wani canji. Of course ka canza. Yau ka noma, bara ka yi noman waken suya, babu wata labari. Next year babu labari. Next year duk asara. Kuma ka ci gaba da wannan abu din, ai kaga akwai matsala ke.
Dakta, ka san yanayi ne na lokaci, zan so a ce mu ci gaba da bibiyar waɗannan abubuwa na ƙididdiga. Har ni ma ka sa na fara tunanin in fara ƙididdige abin da zan iya samu a wannan watan ko kuma shekara gaba ɗaya.
Za ka iya.
Zan iya?
Ƙwarai da gaske.
Dakta, ko zan biya wani kuɗi ne na musamman da za a ɗora ni akan hanya?
So da za ka yi haka, masu kallo ma za su ji daɗi.
Kai ma kuma ka sake samu wata hanya ta warware min wata matsala.
To ka gani ko?
Na'am.
Ka ga yadda abun suke.
Shikenan.
Of course. Ko masu ba da shawara ai warware matsala suke.
Na fahimci wannan karatu, dakta, kuma muna matuƙar godiya da lokacinka da ka bamu. Muna sa ran Allah da mako mai zuwa za mu sake taɓo wani maudu'i, da fatan za ka kasance tare da mu.
To insha Allah.
Masha Allah.
Na gode.
Masu kallo, duka-duka abin da ya samu kenan a cikin shirin Kuɗi ke Magana na wannan mako, inda muka tattauna tare da Dr. Aminu Idris Harbau, masanin tsimi da tanadi. Da fatan an karu da abubuwan da aka ji daga bakinsa, sai kuma mako mai zuwa inda za mu sake kasancewa tare da shi domin tattaunawa akan wani maudu'i na daban. Kafin wannan lokaci za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari ya Waye zai dora.
To masu kallon mu, shirin Kuɗi ke Magana kenan, da fatan dai kun amfana, kuma yanzu dai kun san hanyoyin samun kuɗi. Maryamu, ni dai na san na ban san ko ke ma kin dan samu hanyoyin ba.
Ai ni ba san hanyoyin samun kuɗi. Mu da sai da kuɗi, ai harkar nan sai kin san mata sai da kuɗi. To dole mu dinga ƙoƙari muna sanin hanyoyin samun kuɗi, ba wai kawai mu dinga zama ana ba mu ba. Yanzu an riga an wuce wannan lokacin.
A an wuce wajen. Ai yanzu in kika zauna kika ce a gida ana baki baki baki, a no, An tafi an barki gaskiya baya.
A, an samu matsala.
Dole ne sai ka tashi. No sana'a na no matter how small yake, ina gaya mutane fa ba wai sai ka samu kamar riba turn up turn up riba ba, a hankali dan naira 5, 10, 15 ɗin nan, wallahi kika fara tara abin zai baka mamaki.
Sosai ma.
So but so, advice da muke ba mutane, just start from anywhere, kuma idan risk din ya zo, take the risk then continue.
Abin da nake yawan faɗa kenan.
Kar ka ce risk ya sa ka ka zauna.
Take the risk. Kin ga risk ɗin nan?
Take it.
Risk ɗin nan yana hana mutane yin abubuwa da dama.
Life is about risk ai. Ai this life is for risk takers. In baka taking risk ma ba za ka iya zuwa ko ina ba.
Sosai.
So just take the risk and let's ball in.
Sosai, in ba ba za ka ci gaba ba. Take the risk. Lokaci yayi da zamu kuma gangara fagen faɗi ra'ayinka, inda zamu je mu ji menene ra'ayoyin mutane akan wani maudu'i. Ba mu sani ba menene maudu'in, Zainab ne ko Nura, kowanne daga cikinsu a shirye yake domin bamu wannan ra'ayi na mutane. Bari mu je mu ji menene ra'ayin.
Mutane da dama na ta murna cewa darajar dala ta karye, sai dai a ɗaya hannun har yanzu farashin kayayyakin masarufi suna nan a yadda suke, in ma ba hauhawa suke ba. To kowane dalili ne ake fuskantar irin wannan kalubalen duk da cewa ana samun sauƙi a wannan fannin? Za mu tattauna da 'yan kasuwan mu ji ainihin abin da ake faruwa. Sai ku biyo ni.
A maganar dala da bata shafi amfanin gona, wake, masara, gero, alkama ba, dawa. Wannan dala bata shafe ta ba. Bata shafe ta ba. Abin da ta shafa soɓo gashi, a riɗi, akwai wani wake da ake cewa waken gwari, su ta shafa, kuma su ƙasa suke, domin aƙalla ba ƙasar ba wannan suke da wannan kayan. Yanzu wannan soɓo na bayana gabaki ɗaya ba mai siya yanzu, saboda dalar da ta yi ƙas, kasuwar ta tsaya cak. Eh, ana neman a siyar ma ya ƙi siyuwa. Gashi a bayana. Waken gwari Akalla ba ƙasar ba, wani wake da ake ce masa waken gwari, shi wannan akalla ba ƙasar ba duk buhu ana faɗuwa wajen 40,000 ma. Eh, haka ya yi ƙasa, sai da kasance shi ma ba masu siyan nasa.
To kowanne
Riɗi akalla ba ƙasar ba a kilo ya rage wajen ₦1,000.
To, abin da zan iya cewa, shi wake akwai wanda ake kawa daga ɓangaren Nijar. To, kin san wani ba dala ba ne, sefa ne. To, sefa kuma bai zama lalle ya karye ba, tunda masu kawowa ba da dala suke amfani ba, da sefa suke amfani. Don kwanan nan ma waken ya ɗan rage, sefa ya zo ya ƙara hawa, ya kai wajen 2,000 da naira 50. Yanzu presently abin da suke siyarwa yau Litinin, ko yau Litinin, 2,000 da naira 50 suke siyarwa 'yan canjin sefa. To, akwai wake daban-daban ne. Akwai farin wake namu na nan na gida, akwai kuma wanda yake zuwa daga ƙetare da ake kiran shi oloka, wani baƙin wake, duk da ba kowa ba ne ya san shi, sai waɗanda suke mu'amala da shi. Kuma abu na biyu da yake ƙara sawa kayan ya rage, da aka ce dala ya rage, amma bai zama lallai ya rage a kasuwa ba, tunda za ka biya kuɗin transport zuwa kasuwan ƙauye, za ka biya kuɗin transport na kawo kaya, ga kuɗin aikace-aikace na leburori, za ka siya empty ledoji. Duka wannan abu yana daga cikin abin da ya sa kayan bai wani rage can sosai ba.
Ba mun ki ba ne, hajiya. Kayan da muke da shi yanzu a ƙar galibin duk kayan mu duk mai tsada ne. Ba mu tafi kasuwar ƙauye mun je mun siyo wannan kayan dan mu zo mu karya mu sai da shi akan wannan farashin ba. Amma yanzu dole mun riga mun ɗauki kaddara da inda kayan yake ciki a kasuwa. Wani farashin kayan an faɗa an ce kaya ya karya cikin kasuwa, ka zo ba ka same haka ba, saboda mun ba mu je kasuwar ƙauye mun je mun siyo wannan mai ɗan arha ba. Amma a yanzu duk kayan da muke da shi yanzu mai tsada ne, muna rage farashin sa mu sayar da shi akan farashin baya. Tunda a baya muna sayar da shinkafa kusan naira 3,600, yanzu ba mu so mai arha ba, amma mun zo muna sai ta 3,200, 3,100, saboda mu samu masaukin da bayyana. Kaman wake zuwa wake muna samun sa lokacin muna sai da 3,000, 3,000 ba 200. Yanzu dole sauƙi ya zo, muna sai da wake naira 2,800, 2,700. Kamar masara muna sai da ta naira 1,600 a da, yanzu sauƙi ya zo muna sai da ta naira 1,500, 1,550. Da sanadiyar da mun siyo kayan mai sauƙi a daji mun kawo shi, za mu iya sai da kayan mu kasa da wannan farashin. Amma yanzu mu dajin mun je mun siyo kayan ba. Kuma kowa yawa, kuma kowa yana zuwa yana magana kaya ya kare, ya kare, ya kare. Mun yadda ya kare, amma mu koma daji, ba mu je daji mun je mun siyo kayan mai arha ba. Duk wannan gaya kasuwar Duwano da kaya, kayansa mai tsada ne, sai dai asara kawai sayar.
Akwai hanyoyi da dama wanda ya kamata a ce gwamnati ta mai da hankali a kai don nema wa ƙasar da kuma mutanen ƙasar makoma. Wanda in kika duba ƙasashe na duniya, wannan ba matsala ba ce ba a wajensu. Kamar India, China, in kika duba population ɗinsu ya lullunka na Najeriya kusan na jin ba ma a ce su wajen kusan in ce wajen 50% haka. So amma sun iya managing hardship ɗin da aka samu da wannan hyperinflations na hanyoyin da ya kamata su ɗauka ɗin. Wanda da gwamnatinmu sun yi ƙoƙarin, sun yi yunƙurin duba da yanayin abubuwan da waɗannan ƙasashe na cigaba wanda suka ci gaba suka ɗauka ɗin, da ba a kai yadda ake ciki ba.
To, duba ga lamari na rayuwa kuma kin san shi Bahaushe yakan cewa kasuwa a kai miki dole. Shi kasuwa za ka je wani lokaci sai abin da ya danganta da demand da ka samu a kasuwan ƙauye. Shi kasuwan lokaci shi yake yanke hukunci. To, a wani lokaci da ake fi samun wani hukuncin sai dai in kaya ya koma ga masu sto. Tunda yanzu kin ga in muka zo fage na shinkafa, yanzu ana nan ana girbin shinkafar rani. To amma a lokacin da wani ɗan kasuwa yake da iko sai lokacin da aka gama kaya ya bar hannun mai gona. To wannan shi ne. Amma shi kasuwan lokaci shi yake ma kanshi alƙalanci. Mu kuma masu siya kin ga dole kenan yanda muka siya haka za ka zo ka duba, wani lokacin ma faɗuwa za a yi. Dala akwai sigar da za ta shafe mu. Kin ga yanzu kamar mu misali mukan siya shinkafa faji mu je mu kai a yi parboiling. Kuma yanzu kina da labarin kuɗin da aka ƙara na power energy.
Yanzu kin ga da kamar mun san mun samu ƙarin kusan 500 zuwa 700 sakamakon duk buhu, sakamakon ƙarin da aka yi na NEPA. Odo ba ya implementing ɗin shi ba, amma yanzu sun turo mana na ƙari. Kamar maganar motan da zai ɗauko ma kaya daga ƙauye, gas yake sha. Motan da za ka hau ka tafi ƙauyen shi ma matsalan ne. Lebura da za ka biya, ya duba lebura yanzu yakan zai ci abinci ₦500, sakamakon da 200 zai ci abinci, zai yi lissafi. Kin ga da za ka je ƙauye ka biya kuɗin dako ₦70, yanzu a ƙasan Benue ma akwai gunda sai ka biya 300 za a taɓa ma buhu.
To shi faɗuwar dala da kuma tsadar kayayyaki, ko na gona, na abinci, ko na harkokin yau da gobe, abubuwa ne kamar guda uku wanda ina ganin su ne dalilai. Na farko, 'yan kasuwan nan sun riga sun siyo kayayyaki mai yawa, sun yi stocking yayin da dalar take da tsada. So yanzu cewa an rage farashinta, zai wahala a ce kuma za su sake rage farashin su sai da shi akan new rate din. Tun sun riga sun siyo, dole sai sun yi making up abubuwan su. To kaga abun zai ɗauki time, kuma dama is a gradual process, ba wai abu ne wanda kawai da an ce an rage dala kawai automatically kaya za su sauka kamar yadda mutane suke kallo. Gaskiya ba haka ba ne. Shi kuma wajejen kayan abinci na manoma ne. Manoman nan su ma sun sai kayan aikin gonan nan, fertilizer ne, labor ne, duk abubuwan input da ake buƙata a yi producing. Kuma a wannan abubuwan masu kuɗaɗe da mai tsada haka suka saya. Don haka wannan shi raising din prices din kayan abincin suke tafi. So duk da haka, duk da dala ta faɗi, already sun riga sun yi producing a cikin tsadan nan, dole sai wannan ya ƙare. Maybe next year idan abubuwan sun sauko ƙasa, sai kuma a ga wannan canjin. Kamar na faɗa, dama is a gradual process, ba kawai a lokaci ɗaya zai tafi ba. Sannan abin da yake da muhimmanci yanzu, stability na foreign exchange din shi ma issue ne number two. Bayan wannan, har yanzu naira, dala ɗin is not stable. Yanzu kina faɗa jiya 950, yau 200. To wannan yana saka fear a wurin ɗan kasuwa. Kina sayar da arhan nan kuwa, kada bayan na sayar ba in na koma saya kuma a ce dala ta tashi. Shi kuma mai saya, ana cewa dala ta yi falling, za su yi rushing ne zuwa kasuwa thinking that prices ɗin nan sun yi ƙasa. To wannan kuma yana zama cewa demand ɗin kayayyakin tana iya zama again higher than supply ɗin da ake da shi na sayarwa. Wannan ma shi kansa ko ba wani abu zai iya ƙara farashin ya tafi sama. Sannan abu na uku, akwai selfishness, son zuciya na 'yan kasuwan nan. Har yanzu ana kasuwanci 1 million for 1 million, especially na China. Ma'ana idan ka siyo kaya 1 million naira, za ka sami ribar 1 million. Har yanzu a misali, saboda daɗin business ɗin, suna kiransa 1 million for 1 million. So idan da adalci, duk da ka siyo da tsadar, you are making 1 million. Da an rage yanzu, you can still cut ka samu ribar 500 ko 600 is still again. To amma saboda selfishness da sauransu, za su ce sai sun maximizing wannan abun, sun siyo da tsada, they have to sell it da tsada.
Kun ji dalilai da ya sa har yanzu farashin kayayyakin masarufi ba sa saukowa kamar yadda dala yake saukowa. Ya kamata a ce su 'yan kasuwan, gwamnati da mu kama al'umma mu nemi hanyoyin da za a gani za a yi amfani da su wajen samun sauƙi a cikin wannan kayayyakin da muke amfani da su na yau da gobe. Zainab Baba Aliyu, Arewa 24.
To madalla, sannu da ƙoƙari Hajiya Zainab, ko in ce Malama Zainab, ban san ma me zan kira ta ba, an riga an taɓo harkar abinci.
Abinci.
Mu kuma mu ne masu cin abincin nan, mu ne masu yin abincin nan. Kuma gashi an ce kayan abinci sun yi tsada.
Wata ce ta rubuta a social media wai dan Allah yanzu ba wai daga 20K, 30K ba abin 2K kuma.
Babu, ai babu. Yanzu in dai kina so ki ci ingantaccen abinci, babu abin 2K, da mun saba abu komai cif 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 cif.
Wai ba abin 2K yanzu sai da ce 30, 20, 10, 15. To Maryam, mu za mu ce da inda sabon ma ni an saba da wannan tsadan kayan abincin ma. In fact, the last time na pricing wannan buhun albasa, I was like, ba fa fili na ce maka ba, buhun albasa fa na ce, iya hajiya haka ne.
Gaskiya dai.
So abin is skyrocketing kuma everyday kuma ba mu da muna fata wannan sabon shekarar da muke shiga, muna fata da everyday komai dai zai dan sauka, amma Amma the rate is alarming.
Eh, insha Allah.
Wallahi is alarming. Yanzu fa in ka ci abinci 111, ah, yanzu ai 101 ake yi.
Allah.
Har
An yi cancelling na tsakiya kenan.
Wa zai yi maka? Sai dai a yi 011 ko kuma a yi 1.
Ko a yi 110.
Wala wasu ma 1 kawai suke yi.
Kai, to
Kai da ka samu ka ce 111, ai ba ka gaya mana ba you are from a royal family ko kuma president is your father, amma gaskiya yanzu 111 ai da wahala. To Allah dai ya bamu ikon wuce wannan tsadar rayuwar. Masu kallo, da fatan da kun ji daɗin kasancewa tare da mu duka duka da wannan shirin na Faɗin Ra'ayinku. Za mu dasa aya a daidai wannan lokaci. Kamar yadda muka faɗa, yadda muka buɗe sabon shirin nan, don Allah masu neman aiki, employees, a tashi a nemi wannan soft skills in communication, leadership skills, time management da dai sauransu, very very important. Kuma muna fatan duk inda ake neman aiki, musamman wanda suke neman aiki a wannan watan da muka shiga, Allah ya ba mu sa'a ga baki ɗaya. Maryamu, gidi na yi sallama.
A to masu kallo, ai ma abin da za ta faɗa duka gaba ɗaya ta riga ta ari bakina ta ci mana albasa. Abin da kawai zan ƙara shine kada a manta da manhajar mu ta Arewa 24 on Demand da kuma YouTube. Muna nan gaba ɗaya, shirye-shiryen mu da suka gabata duka za a iya kalla da kuma masu zuwa ma gaba ɗaya. Manhajar Arewa 24 on Demand tana taimakawa ƙwarai da gaske, musamman ga ma'aikata da 'yan kasuwa wanda ba su da lokaci. A daidai wannan lokaci muke cewa jama'a, to mu huta lafiya.
Ta anjima.